To, a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Muhammad Aminu Adamu, wanda mutane suke lakani da Abba Boss. Ni ne shugaban gonar Nana Farms wacce take a garin Sarauniya a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ta jihar Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu masu kiwon kaji bana muna cikin wani ibtila'i ya faɗa mana, saboda ni dai tun da nake kiwon kaza yau kusan shekara 40 ba a taɓa shekarar da aka yi zafi irin na bana ba. Ita kuma kaza a tsarinta ba abin da ta tsana irin zafi. A yanzu magana da nake maka, a gona ta da ake yin kwai na ɗaukar mushe 200 har 300 ana ɗauka a rana ɗaya. Kuma kwan da muke samu in ka kasa shi gida uku, zafi ya zub da ɗaya. Saboda haka duk wani mai gidan gona yana cikin wannan matsalar in dai kajinsa kwai suke yi. Saboda kaga shi kansa kwan ma bana, kwan da zai shigo kasuwa ya ragu ƙwarai da gaske saboda wannan zafin. So babu wani abu da zan ce illa Allah ya kawo mana wucewar wannan zafi lafiya, saboda kajin namu su samu lafiya su yi abubuwan da ya kamata su yi, mu ma mu rage asara. Ai ba yau muka fara ba. In ka je gona za ka ga cewa muna musu feshi na ruwa. Ga wanda ya taɓa zuwa, da akwai abin da ake kira foga, watan kamar hayaki za ka ga yana fitowa amma ruwa ne ana fesa musu akan kwanan. Muna zuba ruwa don kan zafi ya taru a kai. Wannan abin da nake gaya maka muna yi sai ne har asuba muke kaiwa muna yi. Saboda haka abun asara ce goma da goma. Ka ƙona mai, ka fesa ruwan, ka yi asara a mushe, kwan da kake samu ya ragu. Saboda haka babu wani abu da ba ma yi. Ai in ka basa kawai ba komai, ai asaran ma sai ka zo ka samu ɗakin da sun mushe. Zafi ne ya kai zafi, ya kai intaha yadda kazar ba ta iya komai da rana sai dai ta kwanta. To kuma tana haki, tana haki, tana haki, sai ka ga zuciyarta ta fashe. In ka buɗe sai ka ga zuciyar fashewa ta yi fas, kamar ka sa hannu ka buga ta fashe, haka take fashewa. Sai jinin da ya koma ciki, sai ka ga naman ta yayi fari sol. To wallahi za ka gani in suna irin wannan abun, ni ba ma na son shiga ɗakin kazar. Kuma gashi muna fesa musu ruwan, amma kawai zafin ne yayi yawa. Su kuma ba su da ba gumi suke yi ba, kuma ga su da gashi mai ɗumi. So duk wannan yana karawa ta mai kiwon kaza dai da zafi a gaskiya kishiyoyi ne, ba ma san sa. Allah ya ba mu ciya lafiya. Ai shi ne nake faɗa maka, ba ni nake yin kwai ba, kaza ce take yi. Ita kuma kaza ga yanayin da take ciki. Shi zafi yana kashe kaza, shi zafi yana hana ta ta ci abinci, shi zafi yana hana ta ta yi kwai. Kamar yadda nake faɗa maka, bari in baka misali. Idan kana samun kwai 100 ko in kana samun kwai kamar kire 300 a rana, to duk a wannan zafin ya tafi da kire 100. Kowane mai gona ne kuwa, sai dai in ɗaki mai air condition kake yi, wanda kuma a ƙasar nan ɗaya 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 ne suke da irin wannan ɗakuna. Yawa, ita ce magana ta gaskiya. Saboda haka ni a yadda na san kiwon kaza, a wannan azumin kwan ma zai karanci, saboda duk wani mai gona abin da ake masa ya ragu. So ba zai shigo da shi kasuwa yadda yake ba dama, bare ma ya wadace ka.
Mujallar Matashiya.
Duk masu sara a wurinmu da masu watan shi duk abin da ya zo aka ce maka shi babu shi isasshe, to fa sai ka samu hauhawar farashi. An ka kira mutum ma kada yi, mutane da yawa riba su suke bi. Kuma ita harka ta zama ba wai mu kaɗai ba ne a Najeriya muke yi, ko a wace ƙasa ma kaje. Yanzu in ka je Saudi Arabia kana son ka shiga hotel, sai hankalin ka ya tashi saboda kuɗin da a caje ka na goman ƙarshe na azumi. In ba azumi sai ka je yanzu ka biya naira 200 sai ka kwana a hotel. To in wannan hotel ɗin yanzu in goma ta ƙarshe ta zo sai a ce sai ka biya naira 10,000. So ka gwada 200 da 10,000, buƙata ce ta sa. Saboda haka azumi ya zo, mutane suna da buƙatar kwai, sai dai kawai a yi haƙuri a saya yadda aka same shi in an same shi. Saboda kamar yadda nake faɗa maka, wannan zafin ya hana. Kamar yanzu maƙotanmu Nijar, mu ga halin da muke ciki, kai ka san Nijar ma zancen ma a yi musu kwai ma baya ciki. Saboda haka nan suke shigowa su sai kwan, so daɗa takurawa za su yi, kuma ba za ka isayar musu ba. Saboda haka farashin sai dai yadda Allah ya tsaye da shi kawai, amma sai dai a yi haƙuri kawai. Wallahi mai son ya ci ya saya ya ci, saboda biyan buƙata ne ya fi dogon buri. Amma babu wani abu da za ka ce mutane duk yadda in ma ka sayar da arha, wani zai zo shi kuma yana son ya ci riba. Tun kafin azumi suna saya fa suna ɓoyewa. Ba zai da mutum ya zo da kuɗin sa ya baka, dole ka sayar masa. Ka san abin da zai da shi.
In ma ya ce zuwa zai kalli bulo yana fasa, ya zaka yi shi na shi ne ya saya. Saboda haka wannan harka ce ta zo, sai a yi haƙuri, sai a yi haƙuri. Mu iyakacin ƙoƙarin mu, duk farashin da muka shiga azumi da shi ba ma ƙarawa kai. Saboda a yanzu muna sai da kwai 950 saboda buƙatar su ce, kuma ba a yi mana shi isasshe. Kamar da na faɗa maka, kwan mu an zabtare kashi 1 bisa 3. So za ka ga cewa ba ƙaramin kuɗi aka, ba ƙaramin asara muke yi ba kullum. To su kansu kajin mutuwa suke. Idan zafi ya zo irin wannan fan, kana da kaza 1000, kai asarar kasarar za ka yi asarar 100 a cikinsu. Saboda ka babu wani abu da za mu iya yi illa mu ta addu'a Allah ya kawo mana sauƙi akan wannan zafin. Ya addabi mutum ma bare kaza. To ai su wa'annan shine na ce sai dai ai haƙuri. Shi biyan buƙata ya fi dogon buri, ita ce kawai magana ta. Ɗan kasuwa babu yadda za ka yi da shi. Wannan shekara, kowace shekara muna magana nan, wani in ya saya yana da imanin da zai sayar akan farashi mai arha, wani idan ya saya shi fa sai ya fa ƙure fa. Haka mutane suke kawai, babu yadda za ka yi da su. Duk huɗubar da za ka yi musu da duk wani wa'azi da za ka yi musu, su bijirewa suke, su kawai kuɗin suke so sai sun karɓa. Kuma abin da zan ɗan ba da shawara shine da akwai ƙungiyar mu ta masu kiwon kaji ta jihar Kano, mun ce za mu kwaikwayo da akwai wata trade fair da ake yi ta azumi a nan dai wurin filin trade fair. So za mu kai kwai muna sayarwa, amma masu ci ba masu sari ba. So haka idan mutum ya kewaya dan crate ɗaya, crate biyu, zai iya samu ya saya a rumfanmu ta masu kiwon kaji na jihar Kano. Muna yi ne, mun yi haka ne. To gonaki da yawa suna babbayarwa, ana son mu dan babba da kwai, za mu bayar. To a farashin da suka saya suna dan ƙara kuɗin motar su ne sai su sayarwa mutane.
Mujallar Matashiya.
Saƙona ga al'umma shine a watan ibada ne ya zo, wannan wata na azumi babu wani wata da ya fi shi daraja. Kuma an ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai nemi gafararsa ba a wannan watan, to shi ma yana cikin wani hali. Ni ba malami ba ne, bai kamata a ce. Saboda haka mutane sai su zage dantse a shiga ibada yadda ya kamata a yi ta, a bauta Ubangiji, a yi azumin nan, a yawaita istighfari, a yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a yawaita karatun Qur'ani da sallah ta dare in mutum yana da zai iya. Allah kuma ya sa mu azumin nan lafiya, Allah kuma ya sa a karɓi ibadar mu, Allah ya karɓi ibadar mu, ya sa aljanna ce makoman mu, ya kuma ba mu ikon mu gana wata shekarar da waɗansu shekarun ma masu zuwa in Allah ya yarda.